Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ja hankalin 'yan Najeriya da su taƙaita burinsu kan gwamnati. 'Yan adawa da wasu 'yan ƙasa sun bayyana ra'ayoyinsu akan salon mulkin shugaban ƙasa yayin da ya cika shekaru 2 kan karagar mulki. Wasu ɗaliban sakandare a sassa daban-daban na Najeriya sun rubuta jarabawar harshen Ingilishi ta WAEC a duhu saboda matsalolin wutar lantarki da tsaro. A ƙasashen ƙetare, ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta yi yaƙinin cewa Mali, Burkina Faso da Nijar za su dawo cikin ƙungiyar. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya shugaba Bola Ahmed Tinubu murna yayin da gwamnatin sake cika shekaru 2 a mulki, tare da jan hankalin 'yan Najeriya da su takaita burinsu kan gwamnati, yana mai cewa gyare-gyare ba sa yin tasiri cikin dare ɗaya. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Garba Shehu ya fitar, Buhari ya buƙaci a ci gaba da goyon bayan gwamnatin APC, yana mai gargaɗin cewa kada a bar matsin lamba na siyasar cikin gida ya hana aiwatar da sauye-sauyen da ake buƙata. Sanarwar mai taken "Tinubu ya samu yabon Buhari da shawararsa na bikin cika shekaru 2" ta bayyana cewa matsalolin da suka hada da talauci da hauhawar farashin kaya, wanda suka fi shafar talakawa, gwamnati kaɗai ba za ta iya magance su ba. Tun daga hawansa mulki a ranar 29 ga watan Mayun 2023, gwamnatin Tinubu ta kawo manyan sauye-sauye, ciki har da kawo ƙarshen cire tallafin man fetur, daidaitar dokar musayar kuɗi, biyan bashin corona na dala miliyan 3.400 gaba ɗaya. Sai dai hakan ya janyo matsanancin hauhawar farashi da ƙuncin rayuwa a cikin gida. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen 2023, Atiku Abubakar, ya soki gwamnatin Bola Tinubu da kakkausan murya, yana mai cewa cikin shekara 2 kacal gwamnati ta nuna gazawa. Ya ce gwamnati ce wadda ba ta tare da jama'a kuma mara tausayin talaka fiye da kowace gwamnati ƙarƙashin mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar nan. A wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X, Atiku ya bayyana cewa jam'iyyar adawa ba za ta yi shiru ba yayin da halin rayuwa ke ƙara tsananta ga 'yan ƙasa tare da yawaitar almubazzaranci daga ɓangaren gwamnati. Atiku ya ce babu wata gwamnati da ta taɓa jefa al'umma cikin irin wannan kunci ba tare da la'akari da gaskiya da riƙon amana ba da jagoranci na gari. Wannan gwamnati ta Tinubu ba wai kawai ta ƙara talauci a faɗin ƙasar ba ne, har ma ta ƙara kafa sabon tarihi kan almubazzaranci da kuɗaɗen jama'a. Ya ƙara da cewa duk wani tsarin gwamnati da aka ɗauka ƙarƙashin wannan mulki ya fi cutar da talaka fiye da komai, yayin da masu kuɗi ke ci gaba da morewa. A halin yanzu kuma, tsohon gwamnan jihar Benue Gabriel Suswam ya bayyana cewa shugaban ƙasar bai yi ƙoƙari ba wajen rage wahalar da 'yan Najeriya ke fuskanta. Suswam ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa a wata kafar yaɗa labarai. Suswam ya soki salon mulkin Tinubu, inda ya bayyana cewa bai ɗauki matakan rage raɗaɗin wahalhalu da manufofin gwamnatin jam'iyyar APC suka haifar ba. A cewar sa, gwamnatin APC mai mulki bata nuna kula da damuwar 'yan Najeriya ba. Ya ce kamar yadda yawancin mutane za su gani, gwamnati ba ta taɓuka abun a zo a gani. Tsohon gwamnan na Benue ya ce bisa tsarin tattalin arziki kamata ya samar da tsare-tsaren rage wahala kafin a gabatar da manufofin tattalin arziki za su takura wa al'umma. Amma gwamnati ta cire tallafin mai da sauran sauye-sauye marasa daɗi. Ya shawarci shugaban ƙasar da ya manta da ziga kan tazarce ya fuskanci buƙatun 'yan Najeriya. Yayin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta cika shekaru 2 da hawa karagar mulki, jama'a sun bayyana ra'ayoyinsu kan tasirin gwamnatin a kansu.
Eto, maganar gaskiya, duk yadda kika ji an ce me zaka ci dangane da wani abu, abin da ka sani ko kunce abin da ka gani shi ya kamata ka faɗa, kada ka ɓoye don wani abu da kaza da kaza. Eto, batu na domin Allah, shekara 2 da hawan bawan Allah nan, ni dai zan ce ban mori komai wanda ya danganci dangane da shi ba. Saboda yanzu me ya kasance, mutane sun shiga cikin ƙalubale na rayuwa, duk da wasu sun ce wani lokacin wai ana samun sauƙin abinci, sauƙin me, sauƙin me, amma gaskiya batu na domin Allah, mulkin mutumin nan akwai takura.
A lokacin baya ana farin cikin cewa Buhari zai sauka, wannan zai hau, zai gyara ƙasa ne da ni, amma wallahi bamu ga canji ba. Ƙarshe ma dilmiyan ma da kanmu muka shiga, muka a dilmiyar da kanmu muka sake har an zo ana da na sun cewa gwanda baya. To kin ga me amfanin mulkin da za a ce gwanda baya? Ai ya ci a ce gwanda wannan wanda muke ci akan a ce gwanda na baya. Ai ba shi da amfani.
To ni dai gaskiya abin da zan iya cewa a wannan shekaru da ni dai gaskiya dai ba abin da na fahimta akan wannan shekaru da wannan shugaba namu yi. Dan ni ba abin da na ga yayi, sai dai kawai dai mutane dai suna nuna dai ai yayi yayi ne, kuma mu dai muke matasa mu ba mu ga abin da yi ba. Gaskiya dai mu ba abin da yi mana, mu da muke matasa bai tsinana mana komai ba, sai dai manyan mu dai wanda suke ci a ƙarƙashinsa su ne kawai ya tsinana musu, amma mu dai matasa gaskiya dai ba abin da yi mana wannan shugaba namu Ahmad Bola Tinubu.
Dan idan na ce ni ba na zaɓe, ko akwai waɗanda da yawa suna idan ba zai rasa a ce ko yayana ma yana yi ba. To shine. Eh to gaskiya ta wani ɓangaren da yawa an samu abubuwa da yawa, amma da yawa kin san raunin talakawan Najeriya babu ce da yunwa ko? To ni a iya tunanina kawai yacce aka yi magana tun farko akan irin cire subsidies da su menene da su waye duk da sauransu, har ta kawo yanzu talaka ma talaka yana shan wahala akan inda zai je ya nema, ba ma wannan ma wajen neman ma babu shi. Wani yana ganin ka kawai sai ya haɗe fuska, sai ya ɗauka bara za ka mishi, saboda bai san yanayin yacce rayuwar ta ƙasar take ba. Wani kuma yana ganin ka abin da ya gashi nan. Dan ni kin gani yayi haka da ni, na je abu zan siya, saboda sun ga yanayin shiga na da kayan aiki na, na je zan siya abu, sai suke tunanin kamar bara zan yi. Kawai sai suke irin ɗan canza mun reaction haka. Sai nake tunanin to inda bacin wannan halin na talauci da waye cikinsu ba wanda ya isa ya kalle ni, kuma da a ce a lokacin za su zo neman taimako wajena sai na iya riƙe su.
Wani bincike da ƙungiyar Amnesty International ta fitar kwanan nan ya nuna cewa cikin shekaru 2 da gwamnatin Tinubu ta hau mulki, an kashe akalla mutane 10,217 a har-harin da 'yan bindiga suka kai jihohi daban-daban. Jihohin sun hada da Benue, Edo da Katsina da Kebbi da Plateau da Sokoto da Zamfara. Jihar Benue ce ke da mafi yawan adadin mutanen da aka kashe, inda ya kai har mutane 6,896, sai jihar Plateau mai mutane 2,660. Amnesty International, wadda ta fitar da wannan rahoto a cikin shekaru 2 na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan karagar mulki, ta zargi gwamnatin sa da gaza wajen kare rayukan 'yan ƙasa da kuma gurfanar da waɗanda ke da hannu a aikata laifuka, duk da alƙawuran da gwamnatin ta shayi na inganta tsaro. Rahoton ya kuma bayyana cewa an raba ɗaruruwan ƙauyuka da mahallansu, musamman ma a Zamfara da Benue da Plateau, inda dubban mutane suka rasa matsugunansu. Rahoton ya ƙara da cewa hare-haren sun kuma lalata ababen more rayuwa da suka hada da rijiyoyin burtsatse da makarantu da asibitoci, wanda hakan ya ƙara tsananta halin da jama'a ke ciki. Ƙungiyar ta buƙaci gwamnati da ta ɗauki matakan gaggawa domin daƙile irin waɗannan hare-hare da kisan gilla. A Alhamis ɗin nan ne cibiyar nazarin tarihin addinin Musulunci da sauran addinai CC ta Jami'ar Bayero ta gudanar da muhadarar wata-wata kan gagarumar gudunmawar daular Usmaniya ga ci gaban al'ummar musulmi da duniya. An gudanar da muhadarar ne a ɗakin taro na CC Theater A da ke Jami'ar Bayero ta Kano. Wakilin Nura Hassan Bature ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Darakta na CICID kuma mai tsara taron shine ya jagoranci gudanar da taron, yana mai godiya ga mahalarta taron da kuma buƙatar ci gaba da irin waɗannan tarurruka domin tunatar da al'umma tarihinsu da muhimmancin abubuwan da ake tattauna a yayin taron.
Wannan taron ai muna yin tarurrukan mu jifa-jifa a ita wannan santa. Muna ƙoƙarin dawo da duk wani mutunci da daraja da al'ada da ɗabi'u kyawawa na musulunci don mu tuna wa al'ummar musulmi su sani, domin su koya, su kuma tada himma, su zabura, su ga yadda za su fa'idantu da wayannan lakcoci, su kuma gyara halayyarsu da halin da suke ciki. Tarihi, in baka san tarihin daga ina kake ba, ba za ka san ina za ka ba. Shi yasa in ka lura musulmi da yawa ga munan tafiya muke, mu ba wasu cikakkun masu yaɗa addinin musulunci ba. Mun yi hagu-hagu wajen kafirai kafirai, kirista kirista, secularism secularism, mu ba hagu ba, mu ba dama ba, mu ba tsaki, ga munan dai. To idan ka san tarihinka, ka san wane ne kai, to ka san yadda za ka gyara kanka yanzu, Don gobe ka bar wa 'ya'yanka hanya da tafarki da gwadabe ingantacce.
Malam Ibrahim Ado Kurawa, wanda ya gabatar da babbar muhadara, ya yi ƙarin bayani kan yadda nasarar daular Usmani ta samu wajen karɓar birnin Constantinople daga Birtaniya a shekarar 1453, inda ta sauya tsarin siyasa da tattalin arziki da addinin duniya baki ɗaya.
Shine don a tuna da wannan babbar daula ta musulunci, wato daular Usmaniya da take a Istanbul, kuma da irin gudunmawar da ta bayarwa ta ba wa musulunci a lokacin da take nan wurin shekara 600. To shine makasudin yin wannan taro. Kuma an ɗauki wannan rana ta 29 ga watan Mayu ta zama cewa an yi wannan lecture saboda ita ce ranar da Sultan Muhammad Al-Fatih ya cinye Constantinople, wanda Constantinople ɗin nan shine babban birnin Kirista a duniya a wancan zamani. To kuma sai ga wata daular musulmi ta je ta karɓi wannan garin ta mai da shi na musulmi. To wannan shine dalilin da ya sa aka ce to wannan rana ta yi daidai da wannan lokaci, ya kamata a zo a tuna da irin gudunmuwar da wannan daula ta ba wa musulunci, kuma dan musulmi su amfana kuma su yi amfani da wannan lokaci su yi a tunani, ko abin da Turawa suke cewa reflection. To shine dalilin da ya sa aka zo aka yi wannan lecture.
Shi ma a nasa bayanin, Malam Ibrahim Khalil mun samu damar tattaunawa da shi, wanda ya mana ƙarin bayani kan yadda taron ya kasance.
Kuma wanda ya zama wajibi akan al'ummar musulmi musamman da ma duniya baki ɗaya yin irin wannan taro, saboda dole Usmaniya ta ba da gudunmuwa ba kawai ga musulmi ba, ba kawai ga addini ba, ga duniya ba. Kuma har yanzu abubuwan da ta yi yana nan, duniya tana ganin su, yana ba ta sha'awa. Kuma musulmi wajibinsu ne su karanta tarihi, musamman na daular Usmaniya, me ya aka yi ta hau, ya aka yi ta sauka, me ya sa ta faɗi, me kuma ya sa ta hau, domin mutane su ga yadda za su gina sabon rayuwa, yadda za su tafi tare da zamani da yanayi. Kuma mutane suna buƙatar irin wannan lokaci za a dinga ba da irin waɗannan tarihin, saboda waɗansu ba sani.
Wasu daga cikin mahalarta taron da suka fito daga fannoni daban-daban, ciki har da malamai da ɗalibai da masu bincike da dama, su ma sun bayyana jin daɗin su kan yadda suka koyi sabbin abubuwa daga jawaban da suka gabata.
Kamar wannan taro da center ta haɗa, CC, Center of Islam and Interfaith Dialogue, ni kamar ni da nake ɗalibin PhD student, wannan area ce daman tamu, wanda ni akan wannan ma nake bincike na abin da shafi tarihin musulunci amma yammacin Afirka gaba ɗaya. Ita wannan daular da aka magana kanta, daula ce wanda aka bata ta yi tsawon shekara 622 da sultanis, sarakuna kenan, guda 36. Wannan daular ana so a haska mana a ga abin da isa ta ɗaukaka da kuma abin da isa ta faɗi. Kamar wanda suka samu dama halarta wannan taron za su gani, malamai, manyan malamai sun bayani akan abin da ya sa daular ta zamanto tana da ƙarfi kuma da abin da ya sa ta faɗi, wanda zai haska mana kamar madubi ne ga 'yan siyasar mu da suke shugabanci akan yau, su ga ya addinin musulunci yake a baya, kuma ya dauloli tun da kan daular Umma, wannan kalifofin Khulafa Rashidun, zuwa Umayyad, zuwa Abbasid, zuwa kuma su kansu wannan wanda aka mara kansu Ottoman din, wanda sun yi mulki na shekara 622, sarakuna guda 36.
Especially northern Nigeria, arewacin Nigeria, irin wannan taron taro ne wanda muke buƙata, saboda yana faɗa mana akan like tarihinmu da history ɗinmu. In ka lura, society ɗinmu na Nigeria yanzu, mostly arewacin Nigeria, ba mu san aspect ɗin tarihinmu ba sosai. So in dai muna organizing programs irin wannan, zai daɗa wayar da kan al'umma, most especially youth wanda suke tashi ba su da tarihi akan addininsu ko kuma a al'adunsu.
Taron ya kasance na ilmantarwa da tunatar da musulmai da masu sha'awar tarihin duniya gaba ɗaya. CCID ta nuna ƙudurinta na ci gaba da ilmantarwa kowane wata domin ƙarfafa fahimtar juna tsakanin mabiya addinai da kuma ciyar da al'umma gaba ta hanyar ilmantar da su kan bincike. Nura Hassan Bature a labaran Muhasa.
To kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu a gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR.
Madalla. Wasu ɗaliban sakandare a sassa daban-daban na Najeriya sun rubuta jarabawar harshen Ingilishi ta WAEC a duhu da daddare a ranar Laraba sakamakon rashin wutar lantarki da matsalolin tsaro. Rahotanni daga shaidu da kuma bidiyo da hotuna da suka karaɗe kafafen sada zumunta sun nuna cewa jarabawar, wadda ke ɗaya daga cikin muhimman takardu ga ɗalibai, an gudanar da ita har zuwa ƙarfe 9 na dare a wasu cibiyoyin. Ɗalibai sun yi amfani da fitilar hannu da fitilar wayarsu wajen kammala jarabawar a jihohin Delta, Oyo, Benue, Osun da Ogun. Wasu rahotanni sun nuna cewa jarabawar da aka tsara a yi ta da rana ta fara a wasu makarantu tsakanin ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 7 na yamma na dare, inda aka kammala a wasu wurare kusan ƙarfe 9 ko ma fiye da haka. Wasu rahotanni da ba a tabbatar ba sun ce jinkirin ya faru ne sakamakon fitowar satar amsar jarabawar kafin lokacin rubuta ta. Daga baya hukumar WAEC ta fitar da sanarwar tana mai ba da haƙuri, inda ta ce wasu ƙalubale ne suka hana isar da kayayyakin jarabawar a kan lokaci. Hukumar kula da asibitin ƙwararru na Bauchi ta bayyana damuwa kan babban ƙalubalen da take fuskanta saboda lalacewar na'urorin sanyi na asibitin. Wakilinmu na Bauchi, Mu'azu Harɗawa, ya aiko mana da ƙarin bayani.
An bayyana lalacewar na'urorin sanyi a asibitin ƙwararru na Bauchi da ke Bakas a matsayin dalilin da ya sa asibitin ya daina karɓan gawarwakin da ake son adanawa zuwa lokacin da za a gudanar musu da jana'iza. Profeso Abdulkarim Garba Mai Riga, shugaban asibitin ƙwararru na Bauchi da ke Bakas, shine ya bayyana haka yadda ya ƙarin bayani game da dalilan da ya sa na'urori 20 da ake da su a asibitin a yanzu ba a karɓan gawarwaki domin adanawa saboda a kare jama'a, saboda a kare lalacewar da gawawwaki ke yi a asibitin suke damun jama'a. Don haka Profeso Abdulkarim Garba Mai Riga ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba asibitin zai ci gaba da karɓan gawarwakin da zaran an kammala wasu ayyuka da ake so na yin kwaskwarima a asibitin, ciki har da yin kwaskwarima wa na'urorin sanyi na asibitin.
Abu ya yi nisa tukuna, to wayannan yana da wuya a samu nasara a wurin jinya ɗin. Wannan shawara ne kawai zan bayar akan cewa ai ƙoƙari a ga ana zuwa asibiti da wuri, sannan kuma wuraren da ya kamata a yi rigakafi kamar nan su ciwon sankarau, rigakafi na tetanus, rigakafi na diphtheria da sauransu. Wannan ya kasance an yi amfani, wato mutane sun zo sun samu wayannan alluran rigakafi ɗin, shi ne zai taimaka musu wurin rage cututtuka da ake samu.
Kamar a kudanci za ka ga wasu suna buɗe asusu na musamman domin tallafawa marasa ƙarfi. Me jan hankalinku ga mawadata da ƙungiyoyi?
Eh to, ka san wannan yanzu akwai wayanda suke yin wannan, musamman 'yan siyasa sukan ba da kuɗi akan yi haka ɗin. Akan bayar, wato akan yi asusu. Mu ma nan muna da social welfare department wayanda aikinsu ne su fita su je su nemo irin wayannan gudumawa ɗin wanda jama'a sukan yi. Amma mafi yawanci su mutanenmu 'yan siyasa sukan so su ba da kuɗi ne directly wa su marasa lafiya ɗin. Amma duk da haka muna da wayannan asusu ɗin mu ma a cikin asibiti nan wanda yakan taimaka. Sannan kuma mukan ba da shawara mutane su je su yi rijista na NHIS, wato Contributory Health Fund, wanda a wurin idan mutum ya je Bashima zai biya 12,000 ne kawai. In ya biya 12,000 ɗin, shekara guda zai yana karɓan jinya ba tare da an bashi wani tambayan kuɗin sai ka kuɗin kaza ba, ko da ya shafi operation ne duka za a iya yi.
Profeso Abdulkarim Garba Mai Riga kenan, shugaban asibitin ƙwararru na Bauchi da ke Bakas, game da dalilan da ya sa asibitin ya daina karɓan gawarwaki da ake kawowa domin adanawa a ɗakin macuware na asibitin ƙwararru na Bauchi da ke Bakas. Mu'az Umar Harɗawa daga Bauchi.
Wakilinmu na harkokin wasanni, Mubarak Ibrahim Mandori, na ɗauke da rahoto kan yadda take kasancewa a fagen na wasanni.
Idan muka fara da fagen wasan tennis, matashin ɗan wasa Thomas Alcaraz ya bayyana nasarar da ya samu akan Jannik Sinner a matsayin wasa mafi wahala da ya fafata a tarihin wasansa. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta fara zawarcin mai horaswa Massimiliano Allegri don ya zama sabon mai horas da ita. Idan muka yi duba akan manyan 'yan wasa guda huɗu da suka bar ƙungiyoyinsu bayan an karkare wannan kakar wasa. Na farko akwai ɗan wasa Kevin De Bruyne wanda ya fafata wa Manchester City ƙwallo. Kevin De Bruyne ya lashe manyan gasanni da suka hada da gasar zakarin nahiyar Turai da gasar Premier Ingila. Dan wasa na gaba ko shine dan wasa Luka Modric, wanda tauraruwarsa ta haska a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Shi ma dan wasa Luka Modric ya yi sallama da ƙungiyar.
Ɗan wasa na gaba shine tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wato Alexander Arnold, wanda ya bayyana cewa a ƙarshen wannan kaka zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ɗan wasa na huɗu kuwa shine ɗan wasa Lucas Vazquez, tuni ya sallama da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a filin wasa na Santiago Bernabeu. Daga fagen cinikayyar 'yan wasa kuwa, Liverpool da Real Madrid na gogayya kan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen da kuma ƙasar Jamus, wato Florian Wirtz. Arsenal ta bayyana kuɗin sayan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, Benjamin Sesko, yayin da Manchester United da Chelsea ke neman ɗan wasan gaban Ipswich Town, Liam Delap. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka ECOWAS tana da yaƙinin cewa Mali, Burkina Faso da Nijar za su dawo cikin ƙungiyar. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar ya ce an yi magana sosai kan ficewar wasu daga cikin ƙasashen uku har ta kai ga an kauda hankali daga manyan nasarorin da al'umma ta samu. Da yake magana a bikin cikar ƙungiyar shekaru 50 da kafuwa Abuja, Tuggar ya ce dimokuraɗiyya tsari ne mai faɗi, ba wani abu ɗaya ba. Tun da farko shugaban ECOWAS Umar Aliyu Tore ya bayyana farin cikinsa cewa duk da 'yan uwa sun bar ƙungiyar, ƙungiyar na ci gaba da matsayinta na iyalan yam. Ƙungiyar na ci gaba da zama a matsayinta na iyalan yammacin Afirka. To kuma da haka ne muka kammala labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanin su. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ja hankalin 'yan Najeriya da su kaita burin su kan gwamnati, yana mai cewa gyare-gyare ba sa yin tasiri cikin dare ɗaya. 'Yan adawa da wasu 'yan ƙasa sun bayyana ra'ayoyinsu akan salon mulkin shugaban ƙasa yayin da ya cika shekaru 2 kan karagar mulki. Wasu ɗaliban sakandare a sassa daban-daban na Najeriya sun rubuta jarabawar harshen Turanci ta Ingilishi ta WAEC a duhu saboda matsalolin wutar lantarki da tsaro. A ƙasashen ƙetare, ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta yi yaƙinin cewa Mali, Burkina Faso da Nijar za su dawo cikin ƙungiyar, inda ministan harkokin wajen ƙasar nan Yusuf Tuggar ya sanar da hakan a bikin cikar ECOWAS shekaru 50 da kafuwa. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu kasance lafiya.